Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na huɗu. Anguwar Jaje Street anguwa ce mai ƙarancin rashin hayaniyar jama'a, kasancewar ta ɗauke da manya-manyan gidaje na masu hannu da shuni. Ko da rana ka shigo wannan anguwa, za ka same ta tsit, tamkar halittun da ke a cikinta ba sa numfashi. Akan samu ƙarancin gittawar ababen hawa da na mutane masu tafiya a ƙafa, sai dai jefi-jefi, shi ma hakan ta fi kasancewa a ranakun hutun ƙarshen mako ko hutun ranakun ma'aikata da kan gitta. Saboda rashin sakewarsu da juna yasa ba za su iya tantance kansu ba, don rayuwa ake ta babu ruwan wani da wani. Idan ka gama magana ta shiga tsakaninsu, sai idan Allah ya sa ka fito, makwabcinka ma ya fito. Ai gaisuwar hello hi, shikenan, kowa ya shige sabgar gabansa. A cikin gida mai lamba 110, matasan samari ne da shekarunsu zai iya kaiwa 25 zuwa da shidda, har ma mai da bakwai za a iya samu. Gaba ɗayansu bakwai zaune suke a ƙayataccen falon gidan mai matuƙar girma da ƙawa ga mai kallo. Su dukansu kowa harkar gabansa yake yi, wasu na kallon ƙwallo, wasu na daga gefe suna sarrafa wayoyin hannunsu. Ɗaya daga cikin su ya nutsu wajen sarrafa waya, sai dai a hakan hira kan shiga a tsakaninsu, musamman akan ƙwallon ƙafan da mutum huɗu suka fi mai da hankali a kansa. Wani mahaukacin hon da ya nema har mutsa kwakwalensu daga gate ya saka su miƙewa a rikice, gaba ɗayansu suna ambaton masta. Biyu daga ciki suka shiga tattare ledojin dattin da suka ciye-ciye tare da gwangwanayen Maltina da Coke. Ɗaya ya fita a guje domin zuwa ya buɗe masa ƙofar falon da ke rufe da security. Buɗe ƙofar ya yi daidai da isowarsa cikin takun ƙasaita da tabbatar da shi ɗin fa ya isa. Sai ya yake cikin baƙin wando jeans da baƙar t-shirt, sai dai ya ɗora jacket baƙa ita ma a samanta ba tare da ya ja zip ɗinta ba. San baya ganin fuskarsa sakamakon hular jacket ɗin da ke har saman kansa. Ga nose mask da baƙin goggle toshe da idanunsa. Kafar sama sanye take cikin baƙin takalmi. Cikin zafin nama da Allah ya yi masa, ya sa hannunsa da ke sanye cikin safar hannu ya matsar da wanda ya buɗe masa ƙofar ya shigo cikin falon. Hakan ya ƙara tabbatar masa da babu lafiya, don kowa bai kalla a cikinsu ba. Ya nufi wata ƙofa a hargitse. Kallon juna suka yi cike da tsoro, cike da ƙarfin hali. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Brothers, babu lafiya fa." "Tabbas babu lafiya Khalid, akwai abin da ya saka masta a wannan yanayi." Maganar tasa ta kakare ne a makoshi saboda fitowar wanda suke kira masta. Cikin wata irin murya mai amo da nutsuwa ya fara magana da faɗa. "Ina kayan da kuka fita aiki da su jiya?" A tare suka rige-rigen nufar ɗakunan barcinsu. Babu jimawa sai ga suna dawowa ɗaya bayan ɗaya da kayan a hannunsu. Na'urar bincike da ke a hannunsa ya shiga kangawa jikin kayan. Akan jakar Habib ta tabbatar da zarginsa. Ya fusgi bag ɗin da sauri yana zazzage dukkan abubuwan da ke a ciki, sannan ya ɗaura na'ura akan kayan. Sauran ɗaukewa ya sake maidawa akan jakar. Ƙaramin fuskar agogo mai kama da fulawa da ke manne a jiki ta fara kawo jar danja tana ɗaukewa. Ya saurin fusge agogon da dududu girmansa bai wuce girman ficika ba. Numfashi ya fusga da ƙarfi, haka ma sauran yaran nasa duk sai da suka yi ajiyar zuciya, duk dan duk abin da suka ga ya cire din ya tabbatar musu wani ya kafa musu tarko ne ba tare da sun farga ba. Ba tare da ya ce su da su komai ba, ya nufi na'urorin da ke a can gefen falon. An katange su da gilas na ƙawa da ya zame wa falon baki ɗaya ado. Cikin wata irin na'ura ya saka agogon. Bayan kamar sakan 5 ya cire ya fito ya nufi waje. Yana fita suka shiga kakkau da duk wani kaya suna maida shi a salon da zai ba su kariya, don da alama yau ta kwaɓe. Bai fi mintuna 3 da fitar ba sai gashi ya dawo. Hanyar ƙofar da ya nufa ya saka su bin sa da sauri su ma, don sun kammala kauda dukkan abin da ya kamata su kauda din. A kuma daidai lokacin suke jin ƙarar buɗe gate ɗin gidan, alamar wanda suka samu nasarar bibiyar tasu sun iso. Sun kuma fi kyautata zaton 'yan sanda ne saboda su ne abokan takun saƙarsu. Wani wawan tsaki ya ja tare da kai hannu kan wardrobe ɗin da ke a jikin bangon ɗakin ya danna wani maɓalli. A take ta zuge kanta, ɓoyayyar ƙofar sirri da ke a jikin bangon ta bayyana. Cikin sauri suka shiga shigewa, mamaki farransu, don ko su da ke tare da shi tsawon shekaru ba su taɓa sanin da ƙofar ba. Ba ma batun ƙofa kawai ba, ko fuskarsa ta ainihi har yanzu ba su sani ba. Yanda yake zuwa ma duniya da mabambanta muskoki, su ma haka yake zuwa musu, duk da kuwa akwai alaƙa tsakaninsa da wasu a cikinsu ta zumunci. Shi mutum ne mai aiki da matuƙar taka tsantsan a kowane ɓangare, shi yasa ya dogon zangon da har yanzu an kasa cin masa a duk tarkon da ake ɗana masa. Don ko ta ina idanunsa a buɗe suke, aka ma kunnuwansa. Sai da duk suka shiga gama fita, yana kallon jami'an tsaron da ke shigowa cikin gidan da sanda ta cikin tab ɗin da ke a hannunsa. Ya faɗa yana rufe tab ɗin, shi ma bi bayan yaran nasa tare da mai da ƙofar a yanda take kamar babu. Ko da ya fito bai tanka su ba. Sai wasu ƙananan fitilu masu azabar haske da ya fito aljihun wandonsa ya shiga kunna su yana miƙa masu. A take ko ina ya gauraye da haske har suna iya ganin gabansu.
San babu ruwa ko datti a ciki. Hanya ce ɗoɗar da ba san iyakarta ba, domin dama can ba yi sa dan ruwa ya wuce ba. Su kam dai ɗimbin tsoro da mamakin masta ɗin nasu tuni ya gama kashe su a tsaye. Tun fitowarsa a ɗakin da suka tsinci kansu a cikin doguwar hanyar ruwa, komai ya kuma kwance musu game da shi. Sagade suka yi suna kallon ikon Allah da sake tsorata da al'amarinsa. Lallai sun sake yarda da gaskiyar zantukan mutane da ke kiransu hatsabibin shi'umi. Za ku je ne ko za ku tsaya kallo na? Sautin furucinsa ya maido da hankalinsu jikinsu kusan a tare su lokaci guda. Da sauri suka haɗa baki wajen faɗin sorry master. Jami'an tsaron da suka iso anguwar bisa jagorancin Hibba da ke ba su haske ta hanyar waya kuwa, tun kafin su iso gidan suka ajiye motocinsu can farkon layin suka ƙaraso da ƙafa. Mai gadi da dama yake zaman jiran tsammani kamar yadda masta ya masa bayani. Ana iya yin knocking gate ɗin ya tashi ya buɗe bayan ya ƙara ƙara ƙarar rediyo ɗinsa da yake ji. Jami'in da ya fara isowa wajen cikin son nuna basaja ya ba wa mai gadi hannu yana murmushi. Babu musu shi ma mai gadin ya bashi hannu suka yi musabaha cikin nuna ƙaulanin rashin sani. Sai dai gashi ban waye ka ba bawan Allah, kuma su Alhaji ba sanar min wani bako zai zo nan ba. Mai gadi ya faɗa lokacin da yake sakin hannun jami'i da ya zo a siffar basaja. Jami'in da furucin mai gadin ya ɗan tsaya masa a rai ya ce, kana nufin masu gidan ba sa nan kenan? Tabbas ba sa nan mai gida. Yau kwana 9 kenan da komawa can ƙasar da suke zaune ai. Wani kallon kama raina min hankali jami'in ya masa, amma sai ya saki murmushi da mai da hannayensa baya yana ma 'yan uwansa alamar su taho ba tare da ya san mai gadin na lura da shi ba. Baki mai gadi ya buɗe zai sake magana, sauran jami'an suka iso suma. Bindiga wanda ya fara zuwa ya nuna masa tare da tura su cikin gidan, duk suma suka shishigo. Duk rarrabuwa suka yi a kowace kusurwa ta gidan, suka fara shiga da sanda. Wanda ya fara zuwan kuma na tare da mai gadi da zuciyarsa ke cike da tsoron kar dai ƙaryarsu ta ƙare yau, don shi duk tunaninsa su masta na a cikin gidan, kuma tunda bai sanar masa shirinsa ba bayan aikin da zai yi kawai. Duk da ya yarda da hatsabibancin uban gidan nasu, amma dole ne akwai ɓacin rana da alama kuma idan har ta kwaɓe yau da shi za ta fara rubtawa. To amma insha Allah zai yi ƙoƙarin ya bi ya duk abin da masta ya faɗa masa yadda ya kamata. Sai da jami'an na ya tabbatar abokan aikinsa sun gama zagaye gidan, sannan ya tasa ƙeyar mai gadi shi ma suka nufi ciki. Ƙofar da shiga da suka fahimci a rufe take, suka tashi suka bashi umarnin buɗewa, amma ya nuna musu sam bai san password ɗin ba shi. Jikinsa jami'in ya fara laluba, ya ciro wata Nokia da ta sha ɗaurin ƙyauraye da salatab. Wayar ya jujjuya a hannunsa yana ƙara mata kallo fuska a yatsune kafin ya maida dubansa gare sa yana sake gyara zaman bindigar da ya ɗora masa a saman kai. Na san dai kana da namba ɗin mai gidan, maza ka kira shi yanzun nan ya faɗa maka password ɗin ko mu ɓalla ƙofar a yanda muka ganta. Babu wani nuna damuwa ko ɗar mai gadi ya amsa wayar ya shiga laliban namba. Dalin ya kansa tsaye sai dai har ta tsinke ba ɗaga ba. Ya sake kira a karo na biyu sai da ta je gab da tsinkewa aka ɗaga cikin muryar Isa. Cikin girmamawa mai gadi ya gaisuwa sannan ya ɗara da bayanin cewar jami'in tsaro ne suka zo gidan suna buƙatar password na ƙofa, wai za su yi bincike. Bai san me suke ci nema ba. Tarab jami'in ya amshe wayar ya sa a kunnensa bayan ya kalla nambar ɗin da mai gadin ya kira tabbatar da ta ƙetare ce. Jami'an tsaro kuma Rabi'u, to mu ya haɗa gidanmu da jami'an tsaro? Bincikenmu ne ya nuna mana wannan gidan na masu laifi ne Alhaji, ba za mu tabbatar da ba haka ba ne ba sai mun shiga mun duba kuma. Don haka muna jiran mabuɗin sirrin ƙofar daga gare ka kawai kafin mu yi magana ta gaba da kai idan har ya kama. Oke to babu damuwa 'yan labai, daga can aka faɗa tare da zayyano masa password ɗin. A sakawa ɗaya kuwa ƙofar ta buɗe, kusan rabi a cikinsu suka shiga ciki aka bar wasu a waje. Akan idon mai gadi suka shiga har gitsa gidan ko ta ko ta ina, sai dai abin mamaki babu wani alamun abin rashin gaskiya da suka yi gamo da shi. Cikin gilas ɗin nan da kwamfuta suke ciki ɗazun yanzu babu shi, sai wasu ƙayatattun flowers masu ɗaukar hankali da ƙamshin su ya cika falon. Tabbas yarinyar nan ƙarya take mana, ko tana ɗaya daga cikin su ne yawo da hankalinmu kawai za take son yi. Ɗaya daga cikin jami'an ya faɗa a hasale. San bana jin hakan a raina, akwai dai wani ɓoyayyen abin da ba mu sani ba. Kar ku manta shi din mutum ne mai matuƙar wayo da dabara kala-kala. Tabbas ya fahimci ana bibiyar sani ya ba da kafa, ko kuma ya yi amfani da wannan location ɗin ne domin saka mu zargi. Ni ma zuciyata ta fi raya min hakan yan labai. Wani ma ya sake faɗa cikin jin zafi. Kar ku samu damuwa, ai rana 99 da tara na ɓarawo ne, ɗaya tak na mai kaya. In har kere na yawo zabo na yawo, wata rana dole a gamu. Tunda ya ce shi hatsabibi ne, ya samu daidai da shi kuwa za mu bar wasu a gidan nan har sai mun tabbatar da gaskiyar babu wani abin zargi a cikinsa. Duk sun amsa da girmamawa. Shi dai mai gadi kallon su kawai yake yana kwasar dariya a zuciyarsa. Ko da suka fito haraba gidan sun tsara waɗanda za a bari.
Wanda za su koma kuma suka nufi hanyar barin gidan. Karab idan ɗaya ya sauka akan bag da ke rataye a can ƙarshen gate ɗin gidan ta waje. Sauran zuwa ya ɗauko yana nuna musu. Kwamanda ɗin operation ɗin nasu ya amsa yana zazzage jakar cikin kulawa, gudun kar a saka musu bam a ciki. Agogon Hibba ne ya fara faɗowa tare da takarda mai ɗauke da sunansa. A koda yaushe da face mask, sai ɗan gajeren rubutu a bayan takardar. Bibiya tana nufin ƙare rayuwarku a wahala. In har ba ni na so kusan ni ɗin wane ne ba, ba za ku taɓa gano ni da kanku ba har abada insha Allahu rabbi. Don haka ku daina azabtar da kanku wajen bibiya ta. Komai yana da lokacinsa, master. Wani wawan tsaki jami'in ɗaya da ya gama karanta takardar ya ja, ya cije leɓensa na ƙasa da ƙarfi. Cikin alwashi ya ce, ni kuma na maka alƙawarin da wannan hannun nawa zan kama ka, sannan na maka horo da maka horo mai tsananin gaske wanda sai ka kwammaci mutuwarka da rayuwarka sheɗani. Su ma sauran zukatansu na matuƙar ƙuna suka ɗauki nasu alwashin. Ya Abubakar ya shiga tashin hankali matuƙa lokacin da yake isowa cikin makarantar su Hibba, ya ji abin da ya faru a bakin Amar da Zahida, tare da samun ƙarin bayani a bakunan wasu ɗaliban. Da taimakon wani malamin su Hibba ya shiga computer room nasu ya bincike a kwamfuta ɗin da ta gudanar da binciken, sai dai kuma ta saka security. Shiga ya gwada password kala-kala ya yi wanda ya san tana amfani da su a gida ko za ta iya amfani da su, sai dai san babu wanda ya buɗe. Cike da ɓacin rai ya miƙe yana bugar desk ɗin cikin ƙunar zuciya. Lalubo wayarsa da ke ringin aljihu, yaya Muhammad ne. Ɗagawa suka yi yar magana ya yanke. Wani abokinsa ya kira, kasancewar shi jami'i ne a hukumar 'yan sandan ta farin kaya, ya tabbatar shi ne kawai zai iya bincika masa idan Hibba na hukumar tasu. Bayan ya ɗaga ko gaisuwar kiki ba su ba, ya sanar masa buƙatarsa. A take jami'in ya tabbatar masa lallai Hibba na a headquarters ɗin tasu, dan ya ji kishin kishin ɗin zancen yanzu a bakin wani ogansu cewar akwai yarinya da ke da alaka da kes ɗin na jiya. Yankewar kawai ba tare da sun karasa maganar tasu ba, ya kira ya Muhammad yana sanar masa inda za su haɗu yanzu nan. Masa da yaransa kan bayan yar tafiya da suka yi ta cikin hanyar kwata, sai ga su sun ɓulla ta wani ƙaramin gida. Gida ne ginanne mai kyau na daidai mai matsakaicin ƙarfi, yadda yake bin ko ina cike da nazari, haka su ma suke kallon gidan. Bayan kamar mintuna 2 ya gyara tsayuwarsa sosai yana fuskantar su. Prince ya gama yi da kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare da su suna kallon ko ƙwayar idonsa ba. Tabbas sun jima suna kwaɗayin ganin fuskarsa, amma sam ya ƙi ba su damar hakan ko da da kuskure ne. Gyaran muryar da ya ne ya katse tunaninsu, ya sake gyara tsayuwarsa yana tura hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Muryarsa a kakushashe da tabbatar masa da fushinsa, ya fara magana cike da natsuwa da ƙasaitarsa. Yau mun tsallake rijiya da baya, amma wata ran saboda sakacin ku tabbas ba za mu tsallake ba. A kullum ina faɗa muku duk sanda za ku yi aiki ku rinƙa yin sa da ƙwaƙwalwa da zuciya a haɗe, don duk lokacin da ɗan adam ya amfani da ƙwaƙwalwa kawai wajen aikata muhimman abubuwa, to ya tabbatar zai kasance mai yawan shiga ruɗani da tafiya na dawowa baya, saboda wani ya fi ka kaifin basirar. Idan kuwa da zuciya kaɗai ka dogara wajen ginin muhimmin abubuwa, ka sani nasarar kargaggiya ce, saboda zuciya abin da ke mata daɗi kawai take ayyanawa da buƙatar ya kasance mata. Bai kuma zama lallai ka kasance cikin jin daɗi da farin ciki ba a kowane daƙiƙa na rayuwarka. Don wani lokacin hanyar jin daɗi wahala ce, wata hanyar wahalar kuma jin daɗi ce. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Idan ba haka ba, ni ɗin nan da kaina zan ba da kafar da za a kama duk wanda ya ci gaba da sakaci a cikin ku, ba kuma zan taɓa kuɓutar da shi ba har sai ya jigata ya san muhimmancin ba mu ƙasan kariyar yin aiki cikin tsantseni. Duk wanda ya hare mu ya soke mu akan daidai kuma na jinjina wa kwakwalwarsa da kaifin tunani. Sai dai na baku awa 10 kacal ku gano min ko shi ɗin ɗan gidan uban wane ne, dan sai ya amshi hukunci daidai da iyawarsa. Insha Allahu za mu kiyaye sa, muna kuma neman afuwa daga gare ka, suka faɗa a tare cike da girmamawa a gare sa. Yayin da Habib ya san komai ya faru ne ta sanadinsa, ya ƙasa da kansa bayan ya sake matsowa gabansa. Ka gabarce ni masta, don wannan tabbas sakacina ne, amma wallahi san ban san ta yaya aka yi hakan ta kasance ba, sannan ko da muka dawo kuma ban farga ba. Hannu kawai ya ɗaga masa ba tare da ya yi magana ba, sai kuma ya nufi ƙofar fita daga gidan baki ɗaya. Da kallo duk suka bisa har ya isa ƙofar ya buɗe, sannan ya juyo yana kallon sa shi ma. Zan sake maimaita muku, awa 10 kacal na samu cikakken labarin akan ko shi ɗin wane ne. Daga haka ya ida ficewa a baki ɗaya. A tare suka sauke ajiyar zuciya, sun tabbatar a salon da ya maganar babu wasa a cikinta. Dama can kuma ba wasan yake musu ba, balle ma su ɗauke ta wasa. Su ma kuma har cikin ransu suna buƙatar sanin wane ne wanda ya musu wannan tarkon da suka tsallake rijiya da baya. Ga dai jami'an tsaro ba su samu nasarar aikin Hibba ba, ga kuma masta ya ba da awanni 10 domin binciko wanda ya hare su. Hibba dai kuma ita ce ta kai harin da babu niyyar dalilin da su suke kallo. To ta yaya za ta kasance kenan tsakanin Muhibbat Aliyu Hamza da jami'an 'yan sanda Da masta kenan takun saƙa wasa farin girki. Duk da jami'an suka dawo da labarin rashin nasara, zukatan manyan su ya matuƙar kunci. Awanni kalilan suka rage musu daga umarnin gidan gwamnati, cikansu babu masta a hannunsu kuwa yana nufin sun gaza idanun al'ummar jihar su da ƙasa baki ɗaya. Haka ma ga gwamna da mukarrabansa. A gefe ga gidajen jaridu da duk wata kafar yada labarai sun baza kunnuwa da idanun domin ganin yadda awanni 24 za su cika tare da wannan barawo a hannunsu ko saɓanin hakan. Waɗannan tunane-tunanen nasu ya sa su shirya zaman mitin na gaggawa. Dukkan wani babba mai alhakin fada aji ya hallara a ɗakin da mitin ɗin zai gudana, sai wanda ya jagoranci jami'an da suka dawo yanzu nan da shirin kamo masa da yaransa. Kowa ka kalla a ɗakin mitin ɗin ka san ya ci ya ƙoshi, don babu wasu kamannin wahala tare da su. Da a ce ƙasa ce mai kyakkyawan tsari, sun cancanci yin ritaya duk su koma gefe a kawo matasa masu jini a jika da basira suke aiki da kaifin ƙwaƙwalwa a zuba a madadinsu. Su kuma su zama dattijai masu bada shawara wa ƙasa ta bayan fage matsayinsu na iyayen ƙasa. Sai dai sam a wannan ƙasar tamu ba haka ba ne ba. An yi sakacin barin matasan da ke da basira zuwa da salansu na ƙuruciya wajen kawo wa ƙasa ci gaba zama 'yan ta'adda. Dukkan tarin basirar nan tasu da ƙuruciya ta koma aiki da ƙarƙashin aikata laifuka. Iyayenmu da gwagwarmayar rayuwa da raunin shekaru suka yi yawa sun zama su ne masu riƙe da madafun iko wajen zartar da hukuntarwa. A duk lokacin da ƙasa ta sakacin rashin amfani da basirar matasa da ƙuruciyarsu wajen aikata alkhairi, to lallai shaidanu za su yi amfani da basira da ƙuruciyar waɗannan matasan wajen kafa tattalin ta'addancin da zai ruguza ƙasa. A ƙasar mu ta gado, iyayenmu su ne 'yan siyasar mu, su ne masu riƙe da madafun iko na mulkin gargajiya da na siyasa. Su ne riƙe da hukumomin ladabtar da masu laifi, su ne riƙe da manyan kuɗaɗe na kasuwanci, su ne riƙe da makarantun da ake ba mu ilimi, su ne, su ne, su ne komai. Babu wata hanya ko ƙofa da suka bar ma matasan wajen nuna bajintarsu da ƙwazon da Allah ya halicce su da shi. Kallon mu suke masu yawan wauta, masu shashanci, masu ƙuruciya, masu rashin kunya da rashin ganin girman na gaba da su, masu ta ko'ina. Amfanin mu kawai mu ci gaba da zama a ƙasa har sai lokacin mu yayi. To yaushe ne lokacin namu zai yi? Shin sai mu ma mun kai irin shekarun su mu danne na ƙasa da mu kenan? In dai har a haka za a ci gaba da tafiya, lallai da alamar ƙasar tamu ba za su taɓa zama mai sauyawa ba ko samun ci gaba, domin an yi sakacin ajiye lokaci an ɗauki rauni. Shi kuma lokaci a duk sanda aka gaza amfani da shi ta hanyar da ya dace, wucewa yake yi ya bar mai shi da cizon yatsa da dana sani. A lokacin kuma da ka buƙaci gyarawa sai ya kubce maka dan kai sakaci wajen sarrafa shi a sanda ya dace. To ya kamata manyan ƙasar mu su fahimci matasan mu su ne lokacin mu. Ci gaba da sakacin kin yin amfani da baiwar su akan lokaci na nufin bara gurbi amsar su. Su amfana da wannan damar wajen maida su masu ruguza ƙasar da ku kuke ganin kuna ta ginawa. Sanda za ku yi ƙoƙarin son taro su kuma sun yi nisan da ba za su ji kiran ku ba sam. Ba muna son fiddo da gazawar ku ba ne ba duniya ko goyon bayan laifukan matasa. Muna buƙatar ku duba ku kuma fahimci sai da matasa ƙasa ke iya samun ci gaba. Ba su dama kuma shi ke nufin daƙile dama a hannun masu ɗora su bigiran ta'addanci. Kun cancanci kuma mu yi alfahari da ku don kun ba mu gudunmuwa ta musamman bayan kasancewar ku iyaye a gare mu. Bayan ƙarin bayani da suka samu a bakin jami'in da suka fita bibiyar masta, zukatansu sun ƙara ɗaci. Ɗakin ya yi shiru. Kowa na nazari da tunani a cikin zuciyarsa. Ɗaya daga cikinsu da zuciyarsa ke raya masa wani abu ya nema izinin yin magana. Bismillah, an baka dama. Ya kamata kowa ya faɗi abin da ke bakinsa, ko hakan zai ba mu wani haske daga kullewar da kawunan mu suka yi. Ogon nasu ya faɗa cike da taraddadi. Kan sai jinjina da faɗin, "Thank you, sir. Dama wani tunani ne yake min yawo a zuciya game da ita wannan yarinyar da ta mana aikin. Shin ba kwa tunanin shine ya tsara duk hakan kasancewarsa shu'umin mutum kuwa?" Al'amarin da matuƙar mamaki ta yadda ta bibiye sa cikin sauƙi. Idan har dama ba shirinsa ba ne ba, ta yaya aka yi ta jefa masa abin da ta samu damar bibiyarsa? Da sauri wanda ke a kusa da shi ya anshe da faɗin, "Ashe ba ni kaɗai nake wannan tunanin ba. Tabbas da alamar akwai lauje cikin naɗi game da wannan al'amarin. Na san za a iya samun mai ƙwazo da kaifin basirarta, amma yadda al'amarin ya faru da ƙanƙantar shekarunta, sai nake ganin kawai shiri ne na musamman a kai. Don bana hangen tana da wani kyakkyawar tunanin da har zuciyarta za ta bata damar aikata hakan. Banda shirme da shiririta, yaran yanzu suka iya, musamman ma ita da ta kasance mace." Ya ƙare magana cikin jin zafi sosai. Wanda ya gama da Hibba da ke ta faman buga fen a kan labbansa yana kallon su da nazarin maganganunsu, ya murmushi. Wannan tunanin namu.
Na ganin yaranmu ba za su iya komai ba wajen taka rawar gani ke mai da ƙasar mu da mu baya ko da yaushe. Da hakan kuma suke samun damar yin amfani da basirar tasu a gurbatacciyar hanya. Tabbas in ita mace ce kuma karamar yarinya, amma kallonta da rauni na ya mace shine babban kuskuren mu. Ba na ce ina tabbacin ba ta da alaka da shi ba ne, dan shi umman mutum ya hatsa bibi da zai iya aikata duk ma abin da ba mu yi tunaninsa ba ko mun yi. Sai dai ba na son mu kasa fahimtar cewar ita ma duk da kasancewar tata mace za ta iya taka wata rawar gani a harkar tsaro da duk wani sha'ani na rayuwa, duk da raunin da Allah ya yi mata. Shawara ta a nan ita ce, me zai hana mu jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya? To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Takun saƙa fa takun saƙa ne. Yanzu za mu fara.